Zauren nishaɗin Kannywood, danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin zauren namu na zauren nishaɗin Kannywood. Dandalin hirar taurari. Dandalin da ya saba kawo muku hira kai tsaye tare da fitattu da kuma sanannu na cikin wannan masana'anta. To duba da kace na ce da ake yi akan wasu hotuna waɗanda suke ta trending a social media daban-daban, waɗanda waɗannan hotuna hotuna ne wanda aka hangi Abdulaziz Sha'ibu, wanda aka fi sani da Malam Ali na cikin shirin Kwana 90, tare da rangaɗaɗe amaryarsa mai suna Hajiya Bilkisu Shiba, 'yar takarar sanata a Kaduna Zone 1. Duba da waɗannan hotuna da suke ta trending, zauren nishaɗin Kannywood ta ga bai kamata ta zauna haka kuran ba, sai da ta tafi kafa da kafa domin tuntuɓar wannan jarumi mai suna Malam Ali na cikin shirin Kwana 90, inda ta samu damar tattaunawa da shi kai tsaye, inda idan kuka biyo mu a sannu a sannu cikin wannan shiri za ku ji yadda ta kaya tare da wannan jarumi. Da farko mun yi wa jarumin tambaya kai tsaye game da gaskiyar auren, shin gaskiya ne ko dai jita-jita ce? Ga abin da jarumin ya faɗa daga bakinsa.
Eh to, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gaskiya ne maganar aure da aka gani na yi ba ƙarya ba ne ba. Wannan baiwar Allah da aka gani matata ce kuma wadda nake ƙauna ƙwarai da gaske. Saboda haka ba jita-jita ba ne ba, kuma na fito ma na yi bidiyo akan ƙara tabbatarwa duniya cewa wannan matata ce ta halal.
Ok, to tambayar mu ta gaba ita ce mutane suna ta turo mana tambayoyin cewa wannan auren da kai ba kayi ne tsakaninka da Allah ba, kuma wannan ba auren soyayya ba ne, kayi ne saboda kuɗi, saboda kuma kaga cewa ita 'yar siyasa ce sannan kuma tana da abin hannu. Shin me zaka faɗa game da wannan raɗi-raɗi da mutane suke yi?
To, ai Malam Ziko, ai you can't stop people from saying what they want. Ka gane ko? You can't stop them. Sharran aw khairan. Kuma ana ta magana, ni ma na san cewa ai duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Tun kafin mu aure, mutane waɗanda suka san cewa zan aure ta suna magana cewa ai zan aure ta ne saboda tana da kuɗi ƙwarai da gaske kuma 'yar siyasa ce. So ai idan ma na aure ta saboda kuɗi, a musulunci, a matsayina na musulmi wanda ne da Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ban yi laifi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu zaɓi akan irin matan da za mu iya aura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu iya auren mace saboda asalinta, saboda kyanta, saboda dukiyarta, sannan kuma saboda addini. Amma da ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikum bi zatid dini, sai ce amma yana mana wasu, yana mana nasiha da ma'auri ma'abociyar addini. To na farko Hajiya Bilki ba a yi ƙarya ba, Allah ya mata arziki, tana da arziki kuma 'yar siyasa ce. Na biyu kuma tana da addini. Saboda haka sannan abin da nake son mutane su gane shine Hajiya Bilki ba ita kaɗai bace ba, ba ita kaɗai bace ba a mata ko kuma mace wadda ta taɓa nuna tana so na ko kuma muka yi soyayya da muka kasance tare, wanda suke su ma Allah ya ba su arziki. Amma abin da nake dubawa kullum shine aure zan yi, to in zan aure mace ina son na aure mace da za mu zauna lafiya, ba in aure ki gobe ko jibi a ji mana tashin hankali ba. Domin ni Allah ya mun ɗaukaka, alhamdulillahi, duniya ta san ni, to duk abin da zan yi ba zan yi abin da zai taɓa mutunci na ba. Saboda haka na aure Hajiya Bilki na farko saboda ina ƙaunarta, na farko kenan. Na biyu, na aure Hajiya Bilki saboda tana da addini. Na uku, na aure Hajiya Bilki saboda Allah ya rufa mata asiri. Ina aure ta dan tana da kuɗi ba laifi ne ba, ba laifi ne ba. Saboda haka duk wanda yake cewa na aure ta ne saboda wannan kuɗin nata shi kaɗai da sauransu, to gaskiya an yi mummunar fahimta. Kuma ban ƙaryata ba da na ce na aure ta saboda tana da arziki ba. Eh, gaskiya ne. Ai duk inda ka ga ɗan adam Ai ko a ranar ko mu a matsayin musulmai muna yin sallah ne domin Allah ya mana rahama, ya gafarta mana, ya sa mu aljanna. Da abubuwan da kake yi kana neman abin da zaka samu tsira da nasara ne a rayuwarka ta duniya da lahira. Saboda haka maganar wai na aure ta ne kaɗa'an saboda kuɗinta shi kaɗai ba gaskiya ba ne ba. Na aure ta ne na farko saboda ina ƙaunar ta, da ba na ƙaunar ta ma ba zan aure ta ba, kuma tana matuƙar ƙaunata. Hajiya Bilki tana matuƙar ƙaunata, shi yasa har na aure ta. Shi yasa har na aure ta. Saboda haka na uku, na biyu kuma saboda tana da addini, sannan kuma Allah ya mata falala da haske na rayuwa na arziki. Yawa, wannan shine.
To Malam Ali, bayan wannan tambaya mutane suna ta yama ɗiɗin cewa ka saki uwar gidanka, kuma kafin wannan auren ma sai da aka kafa ma sharɗin cewa sai ka saki uwar gidanka za a yi wannan aure. Shin gaskiya ne kuna tare da matarka har yanzu ko dai aka kasance?
To, ikon Allah. Gaskiya wannan magana ce ta ƙarya, magana ce ta jita-jita. Matata Rahama ina nan tare da ita, watakan uwar gidana kenan. Ina nan yanzu mata na biyu, ban rabu da ita ba, muna nan tare daram da ƙau. Yawa, muna nan tare, magana ce ta gaskiya. Kuma ni wannan matata da na aura, amarya Hajiya Bilki, ba ta taɓa ce mini in saki matata ba, ba ta taɓa ba ko da wasa, saboda ban ma ba da fuskan cewa ai zan rabu da matata sannan zan aure ta ba. Yawwa, kuma ita kullum koyaushe ita take ƙarfafa min gwiwa cewa ne adalci, ne adalci tsakaninsu. Saboda haka ai bikin magaji baya hana na magajiya. Yawwa, ban saki matata ba, kuma wannan duk jita-jita ne mutane suke yadawa, suke yadawa, suke yadawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, wa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan fasikai suka zo maka da bayani ya Rasulullahi, to ka bayyana, domin rashi ka bincika, domin rashin bincike yana jefa mutum cikin nadama da dana sani. Saboda haka wannan magana ce ta ƙarya da mutane suke ta yadawa cewa Abdulaziz Malam Ali na kwana 90 ya saki matar shi ta farko Rahama domin zai auri wannan baiwa Allah Hajiya Bilki, sanata, tana da kuɗi, ko kuma Hajiya Bilkin ta saka Malam Ali ya saki matar shi ta farko. Ƙarya ne wannan magana, ƙarya ne, kuma ya zama ƙazafi, ya zama ƙage. Yawwa, amma ina nan tare da mata na guda biyu, kuma duk ina ƙaunar su, sannan ina roƙon Allah ya bani damar da zan yi adalci. Ni ban sake ta ba, muna tare. Kuma Hajiya Bilki ba taɓa ce min Abdulaziz saki Rahama ba, ba ta taɓa ba, ba ta taɓa ba. Wannan shine. Saboda haka duk wanda yake ɗaukar hakkinta ma yake cewa ta sa na saki matata, to fa ƙarya ne. Yawwa, ya istighfari domin yana ɗaukar haƙƙi, yana ɗaukar haƙƙi. Wannan shine gaskiya.
To Malam Ali, tambayar mu ta gaba ita ce mutane ɗin suna ta ƙara magana akan cewar auren an yi shi a sirri, ma'ana an yi auren a ɓoye, baka yarda ka sanar ga duniya cewa za ka yi aure ba. Waɗannan hotunan ma da aka gan sun fito wasu ne suka yaɗa su, kuma baka so hakan ba. Shin me za ka faɗa game da haka?
Eh to, gaskiya ne magana kan cewa an yi aure a sirrance. Amma maganar wai a sirrance ne wanda zai zama kamar sirri na munafinci, ba haka ba ne ba. Na farko, duk wanda zai yi aure yarda biyu yake so, yake buƙata. Na farko yardar Allah, na biyu kuma yardar magabatan shi, wato iyayen shi kenan. To wayannan yardan guda biyu duk na same su. Duk na same su. Na ya sami yardar Allah, kuma na sami yardar mahaifiyata, domin Allah ya mahaifina rasuwa, Allah ya ji kanshi. To yanzu mahaifiyata ta rage mini. To mahaifiyata ta amince da maganar aure na. Lokacin da na je da mahaifiyata maganar aure na da Hajiya Bilki, farko abin da ta buɗe baki ta tambaye ni shine, Abdulaziz, ka ji tsoron Allah, wannan baiwa Allah kana ƙaunarta ne domin Allah ko kuma domin wani abu? Nace mata, mama, ina ƙaunar baiwa Allah domin Allah. Mahaifiyata ta ce mun, to ka sani duk abin da ka gina aure akan shi da shi zai tafi da kai. Saboda ka gina wannan aure domin Allah. Ni ba zan hana ka ka aure ta ba, domin ba da kai nake yawo ba. In ma baka aure ta ba, Allah ya kiyaye, shedan yana iya tasiri a jiya aikata wani abu wanda ba shi kenan ba. Gwara na baka kai auren tunda kai namiji ne. Saboda haka na sami yardar mahaifiyata da yardar Ubangiji. Yan uwana suka shiga cikin lamarin, yan uwanta suka shiga cikin lamarin, aka zo aka daura aure. Kuma maganar cewa wai hotuna sun fita ba da sani na ba, wannan ƙarya ne. Haza akbar kadhab, ƙarya ne wannan babba. Hotuna sun fita ta dalili na da sani na da kuma umarni na hotuna suka fita.
Yawwa, hotuna sun fita da dalili na da kuma sanayya ta cewa eh, na yadda hotuna su fita. Dan da ban bari hotuna, ban yadda hotuna su fita ba, ba inda su fita. Ba zan ma bari a ɗauki hotunan ba, ballanta na in bari ko su fita ko su fita. Tunda na farko tana jin magana ta, tana girmama ni, duk abin da na ce mata kar a yi to fa ba za a yi wannan abin ba. To kuma hotuna sun fita ta sanadiyya ta, ni ne na ba da umarnin a saki hotuna. Kuma na yi haka ne saboda in nuna wa duniya, na ƙara wa matasa ƙwarin gwiwa akan cewa auren mace da ta girme ka ko ta ninka ka a shekaru ba wani abu ba ne na sharri, domin wanda ya fi kowa hankali, tunani, kyau, asali, daraja, kamala, watakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri na Khadija al-Kubra lokacin yana shekarun da ba su kai nata ba, shekarunta sun ninka nashi, ta fi shi shekaru da tazarar gaske, amma ya aure ta. Saboda haka dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, mutane ya kamata su gane cewa wannan abin in dai ka aikata shi da zuciya ɗaya, wallahi ba za ka yi nadama ba. Saboda haka Allah ya sani wannan auren da na yi, na yi aure ne saboda na assasa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko kenan, na biyu kuma saboda rayuwata ta inganta. Rayuwata ta inganta, Hajiya Bilki Allah ya mata ni'imomi da dama, to Allah zai inganta rayuwata ta wannan suffar, ta wannan fuskar. Saboda haka a wannan aure kamar yadda na faɗa shine matasa ku tashi tsaye. Idan ana cewa wai yarinya 'yan shekara 18, 'yan shekara 20, 'yan shekara 22 ta auri tsoho ɗan shekara 80. A gwada suke auren 'yan shekara 90 ma, shekara 85, shekara 70, 60, za ga yarinya ta aura. Ba za ka ji ana magana ba saboda ya zama ruwan dare. To me yasa dan namiji matashi ya auri wacce ta girme shi sosai kuma abin zai zama abin surutu? Ai ana cewa watakan wai yarinya ta yi wuf da uban wasu, ta yi wuf da uban wasu. Saboda haka maza samari matasa ku tashi tsaye. Idan kun ga wacce kuke ƙauna kuke so, komin shekarunta, komin tsufanta, komin girmanta, komin kuɗinta, komin darajarta da ɗaukakarta a duniya, kai wuf ka je ka ce kana santa. Wannan shine magana ta gaskiya. Farko dai a samu soyayya. In aka samu ƙauna da soyayya, tana ƙaunarka kana ƙaunarta, za ku iya aure. Saboda haka wannan matasa ku tashi, wallahi waɗannan mata da kuke gani manyan mata, kuna ganin sun fi ƙarfinku, waye mun fita sun fi ƙarfinku, ai tana da kuɗi, a tana da shekaru, an santa a duniya, babu wannan zancen. Suna da sauƙin kai. In ka ga ta kwanta ma gidanku za a yi daka aure ta, ba haramun ba ne ba. Je kai convincing iyayenka, mama ina son wance, na ga baiwa Allah kaza da kaza, ina ƙaunarta, wallahi ka je ka aure ta. Saboda lailaya mutum suke yi, shagwaba mutum suke yi, mai da kai za su yi jariri shakaf, za su daraja ka, za su mutunta ka, amma fa idan akwai soyayya a ciki. Saboda haka samari ku tashi. Idan kana ganin cewa gurin 'yan mata an fi ƙarfin ka, yarinya 'yan shekara 18, 'yan shekara 20 sun tafi, su ma suna auren tsofaffi manyan mutane, to kai ma mu ma ga dama ta samu, kai wuf kai amfani da damanka, yawwa, ka utilizing damanka, ka san abin da kake ciki. Wannan shine.
To Malam Ali, a matsayinka na sabon ango wanda da kanka da kanka ka sawa kanka suna a kori corona. To idan na tambaye ka a nan, ya angwancinku ya kasance tare da sabuwar amaryarka? Domin kwanakin baya mun ga an hango ka a bakin ruwa tare da ita kuna wasa akan doki, wanda duk wanda ya hange ku ya san cewa kuna cin duniyar ku ne da tsinken tsire.
To alhamdulillahi, na farko dai a yadda rayuwar aure ta kasance, ko in ce amarci na ya kasance da wannan baiwar Allah, ya kasance gwanin ban sha'awa, matuƙar jin daɗi, matuƙar annashuwa da girmama juna. Mun samu sukuni, mun samu salama, mun samu aminci na ruhi da kuma na zuciya. To da haka babu wani abu na tangarɗa ko na tasgaro da muka fuskanta a cikin rayuwar aurenmu tun daga lokacin da muka yi aure, kuma ba ma fatan Allah ya jarrabe mu da mu samu insha Allah. Domin Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda na sha faɗa a duk interview da nake yi, Allah da kanshi yake faɗa a cikin Alƙur'ani, bismillahir rahmanir rahim, yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa a cikin ayoyin shi ne ya halatta muku mata domin ku samu nutsuwa a gare su, sannan kuma Allah ya sanya jin kai da ƙauna soyayya a tsakaninku. To ka duba ka gani, Allah ma da kanshi ya faɗa, ya ce a cikin mata sai Allah ya sanya muku tsakanin junanku, matarka sai ya sanya muku soyayya da jin kai da kuma nutsuwa a tsakaninku. To haka na samu dukkan waɗannan abubuwan a gurin Hajiya Bilki. Na samu nutsuwa, na samu soyayya, na samu tausayawa, kuma na samu ƙauna, alhamdulillah. Saboda haka mun yi abin da ake cewa zaman lafiya, kuma muna nan muna zaman lafiya. Yawwa, sannan kuma kamar yadda kake tambaya kake cewa wai bambanci tsakanin wai yan mata auren soyayya, amarcin yarinya budurwa da kuma wacce take ta girma, menene bambancin? Ai bambancin daga gare ka yake kai miji, ai daga gare ka yake. Ya danganta fa duk yadda ka gina rayuwanka fato a haka zai tafi da. A duk lokacin da ka nuna wa mace cewa ga yadda kake buƙata, to a haka za a tafi. Ka gane ko? Idan ka nuna cewa kana son ai gabas, in har da gaske kai miji ne ka tsaya cewa ka amsa sunan ka miji, to gabas ɗin za a yi. Yawwa, ya danganta da yadda kai tsara rayuwar zamantakewa aurenka. In ƙarya ka tsara, to fa za ka dinga ganin ƙarya kenan. In gaskiya ka tsara, to ka dinga ganin gaskiya kenan. Wannan ya rage ga miji, in ji Bahaushe ya ce dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Yawwa. Eh, gaskiya ne, aure ba yanzu aka ɗaura aure ba. Auren nan akalla ya kusa wata 3 yanzu da ɗaura auren nan, da tarewar mu ma mun zauna wata 3 yanzu da yin auren nan. So daga baya bayan mun yi auren ne ma muka yi hotunan da sauransu har duniya ta gani. Saboda haka aure ba yanzu aka ɗaura shi ba, kawai dai yanzu ne mutane suka sani. Kuma akwai wani abu da nake ƙara gode wa Allah, shine watakan alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Allah ya ce idan kuka gode in ne muku ni'ima kuka gode mini sai in ƙara muku. Watakan na ƙara sanin cewa ashe ina da wata irin ɗaukaka wadda Allah subhanahu ta'ala ya ɓoye ta, sai a wannan lokacin ya bayyana wa duniya. Ashe har ina da daraja, ina da ɗaukakar da Allah ya min, idan wani abu na ya fita na alkhairi duk duniya za a sani. Domin ba na tunanin ni dai akwai wani abu da aka taɓa yaɗawa wanda ya shafi harkar aure irin yadda aka yaɗa maganar aure na. Domin shi kuma aure alkhairi ne. Kowane ɗa za ka je na cewa in na haifi cikin mahaifina da mahaifiyata sai ne kaza, in ba kaza cikin mahaifiyata, watakan kenan ana alfahari da aure. Kaga kenan abun alfahari ne, auren nan abun alfahari ne, alhamdulillahi, tunda dai a aure aka yi. Kuma ƙarshe dai duk wanda zaka ji yayi magana, duk inda zai je ya dawo, ya je ya yutun, ya je ya yausha tale tale ya dawo, zaka ji ya ce aure suka yi. To alhamdulillahi tunda aure ne. Kuma abin da nake ƙara so in ji hankalin mutane da shi a nan shine, ina son mutane a kowane lokaci za mu faɗi kalma, za mu yi bayani ko za mu furta wani abu, mu faɗi alkhairi. Falyaqul khairan aw liyasmut, mu faɗi alkhairi ko kuma mai shiru. Sannan kuma maganar da ake ta yama ɗiɗin ƙara dawowa baya kan cewa na saki matata da ko Hajiya Bilki ta sa na saki matata, babu wannan zancen da yin ƙara dawowa baya. Domin Allah subhanahu wataala ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba fa in kiftum Allah ta'dilu fa ma malakat aymanukum. Saboda haka Allah ce yayi za mu iya auren mace ɗaya ɗaya, biyu biyu, uku uku, har guda har zuwa huɗu Allah ya ce za mu iya aura. Saboda haka babu dalilin da zai sa dan zan aure ta ta ce wai sai na saki matata ta farko. Bata taba gaya ba, wanda kuma yake ta faɗa yake cewa ta sa, to kaga za a samu matsala, domin Allah ba ruwan shi da wai cewa wai kana kai ya ɗaya yaɗa jita-jita kake yi, dan ma ya hana yaɗa jita-jita. Saboda haka a wannan shine, Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin. To Malam Ali, an ce wannan aure ba yanzu aka ɗaura shi ba, an ce wannan aure ya kai watanni, kawai dai hotuna ne suka fito kwanan nan ake ganin su a gari. Ma'ana yaushe aka yi wannan auren?
Eh, gaskiya ne, aure ba yanzu aka ɗaura aure ba. Auren nan akalla ya kusa a wata 3 yanzu da ɗaura auren nan, da tarewar mu ma mun zauna wata 3 yanzu da yin auren nan. So daga baya bayan mun yi auren ne ma muka yi hotunan da sauransu har duniya ta gani. Saboda haka aure ba yanzu aka ɗaura shi ba, kawai dai yanzu ne mutane suka sani.
To Malam Ali, wani sako zaka miƙa zuwa ga duniya ta ɓangaren waɗanda suke yi ma fatan alkhairi da wanda kuma suke faɗin saɓanin haka?
Ina so ne amfani da wannan damar domin na gode wa dukkanin ilahirin masoyana na faɗin duniya da suka nuna min soyayya, suka min fatan alkhairi, suka nuna mini cewa ni nasu ne, kuma wannan abin da na yi suka ƙarfafa min gwiwa akan cewa ba sharri ne ba, alkhairi ne, domin aure alkhairi ne. Na gode ƙwarai da gaske masoyana. Allah Ubangiji ya bar mu tare, Allah ya bar ƙauna, kuma insha Allah ta'ala zan yi ƙoƙari ne amfani dukkanin shawarwari da kuka bani na alkhairi. Ba zan taɓa manta da ku ba, kuma insha Allah zan ci gaba da taya ku da addu'a. Kuma dukkanin wanda bai da aure, Ubangiji Allah ya bashi mace ta gari, wanda yake da aure kuma Allah ya zauna da shi lafiya. ‘Ya'ya da mata da maza da basu da aure, Allah ya ba su mazaje da mataye na gari. Na gode, na gode, na gode. Naku Abdulaziz Shu'aibu, Malam Ali na cikin shirin Kwana 90. Alhamdulillah, masha Allah, la hawla wala quwwata illa billah, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ke na.